نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye, da kuma waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu a wannan shafi namu mai albarka ta Mu'assasatu Bin Kafirin Zaria. Idan ba a manta ba, a kwanaki 2 da suka wuce mun yi tsokaci dangane da wata matsala wanda mutane sun gani a social media, wanda aka ringa tsokaci a kai, ana ta tattaunawa a kai a zuwa yau, dangane da maganan da muka yi akan ɗaya daga cikin masu da'awa, shine Baffa Hotoro, wanda yake zaune a Kano kenan, dangane da wasu abubuwa da ya yi a baya wanda suke yana da alaƙa da da'awa na wasu malamai na sunna a ƙasar nan, wadda muka ce tunda yanzu ya fara raɓan waɗanda suke ahalus sunna, kuma wannan abin da ya yi ma waɗannan malaman dameji a da'awa, sa abin da ya shafi musamman Malam Jafar rahimahullah, su Malam Albani rahimahullah, muka ce ya fito ya janye, ya barranta da waɗannan maganganun da ya a baya. Wada wannan wasu hankalinsu ya tashi akan wannan maganan dangane da, to Allah kaɗai ya san menene a zukatansu. Suka fito suna ta maganganu mabambanta, suna ta maganganu mabambanta, wanda abinda muka faɗi har yau sun kasa rusa abinda muka faɗi ko da guda ɗaya. Sai dai a yi ta shiga nan a fita nan, a shiga nan a fita nan. To akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa wanda na ga ya fito ya yi magana, wanda ya fito ya yi magana, wadda ƙarƙashin bayaninsa inda yake da alaƙa da karatu kawai za mu taɓa, mu ba shi amsa dangane da abubuwan da ya faɗa a taƙaice insha Allah. Bai shirya asalin zan yi karatu ba, amma ina jin bayaninsa na ce insha Allahu ta'ala tsakankanin wannan lokacin tsakanin azahar zuwa la'asar zan ba shi amsa cikin bayanansa insha Allahu ta'ala, cikin abubuwan da ya karanto. Bari mu fara sauraron shi, sai mu ji abubuwan da yake faɗi a dangane da wannan matsalan da muke tattaunawa a kai. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace.
Saɓanin abin da ka ƙudurce a zuciyarka.
Ya sa bidiyo na, sannan kuma sai biyo baya da maganganun da ya yi.
Da kuma irin gudunmawar da ya bayar da yanda ya ba sunna kariya.
Wannan shine
wani ya mashi irin cin mutunci, ya kuma hukunta shi akan cewa ma ɗan bida'a ne, bida'a mai muni irin khawarijanci.
Shi ba. Wannan shine a gurguje. Sai maganar mu ta biyu, tunda ba ma so mu ja mu taƙaita. Akwai ɗan uwa Ɗan Lami, Malam Ɗan Lami da yake can Sabon Gari, da ya fi shahara da Ibnu Kafir, wanda shi ya fara fitowa ya yi surutai sosai. Saboda abin da ya sa na ce surutai, surutai sun bani mamaki, saboda billahi a duk wanda ya saurara wurin minti 15 yayi, amma bai jawo aya ko ɗaya ba, bai jawo hadisi ko guda ɗaya ba, bai kawo ta surutu ba aya ba hadisi, bai yi ba wannan. Da haka ɗan uwa, duk wannan surutun wallahi da ba kai ba, kamar yadda Dr. Asgar na ji voice ɗin da ya maka, ya bayyana cewa inda kai ɗalibi ne na ilimi da ka ce kuma addini ba siyasa ba ne, to kamata duk maganganunka da ka gano ka yi taufiƙin su da abubuwa da yake da alaƙa da aya.
Wuri network yana ɗan rawa. Farko wannan bawan Allah ya ce na zo na zauna tsawon minti 15. Kawai na zauna ina ta surutu, babu aya ba hadisi. Ba wani magana da na kawo na magabaci ko ɗaya. So wannan maganan asali gaskiya ba da ni yake ba. E, ba da ni yake ba. Yana yi ne da mai gidan shi. Me yasa na ce ba da ni yake ba? Duk da sunan da kuke faɗi, ba shi ba ne sunana, sunana Aliyu. E, ya kamata ka san wannan. E, saboda haka abin da yake dangane da wannan, ya fi shahara dai da Ibnu Kafirin. Wannan shi ne. Ka ce na zauna ina ta surutu ba aya ba hadisi. So ai wannan da mai gidanka kake. A cikin posting ɗinka ka yi rubutu a kan cewa wai kun san waɗanda suke turo mana faɗa ne da faɗan wasu. To dan Allah ku faɗa mana waɗanda suke masu gidanmu suke samu. Ka faɗa mana mutum ɗaya a nan ƙasar. Dan Allah wanda yake samu ko a Zaria ko a Kano ko a Katsina ko wane ne, ka faɗa mana. Ka faɗa mun mutum ɗaya kuma wanda ya sa na fito na wannan bayanan. Ai ni ba yaro ba ne ai. Mu ba yara ba ne, wanda mu ba yaran wasu ba ne. So wannan maganan da ka faɗa kaga kai ƙarya a nan. Babu wanda ya samu, babu wanda ya hana mu. Abin da yake shine nan mun faɗa abin da yake daidai ne a musulunci. Amma kana da ikon mu ka ba mu shawara, muna da malamai, muna da dattawa, muna da waɗanda muke ainihin jin maganansu kuma suke faɗa mana. Amma wannan maganan ka ce wai ka san waɗanda suka samu. So wannan maganan ƙarya kai malam, ƙata'an kai tsaye. Ban so ne amfani da wannan uslubin ba, amma maganan da ka faɗa uslubin da kai amfani da shi. Ce wai ana ta surutu, a wani ma rubutun ka ce ana ta haushi wo haka. To kaga sai a maida ma da kai kuma da ka zo yanzu kai ƙarya. Ka ce ka san masu gidanmu, wane ne mai gidana? Wannan maganan ƙarya kai kai tsaye. Saboda haka wannan shine. Sannan abu na biyu, wannan maganan da ka ce ba a kawo aya ko hadisi ba, gaskiya ba da ni kake ba, da mai gidanka kake. A Malam Albasu ya yi maganganu kusan minti 18 a wurin karatu ne ma ya buɗe littafi. Wanda ina ganin shi mutumin kirki ne mai natsuwa a yanda nake ganin shi, duk da ban san shi ba, amma alamun shi ya nuna min mutum ne mai mutunci ƙwarai da gaske. Ban so ne wannan magana ba, ba da ban kai da ka faɗa magana irin da irin wannan uslubin ba, amma ban so na faɗi wannan kalman ba. Dan Allah tun da ya zauna ka faɗa min wani magana da ya kawo na ilimi har ya tashi daga wannan minti 18 ɗin da ya yi. Eh, ka faɗa min cikin minti 18 wata magana ta ilimi da ya yi, wadda inda za mu bi maganan shi mu warware, to ai da abubuwan suna da yawa. E, ban so na sa shi ba. E, amma kuma a cikin wannan maganan sai tabbatar da abin da kake tuhuma. Shine yanda ku kuna aiki ne ƙarƙashin wasu, wasu kuke ma aiki, sai gashi ya bayyana a bidiyon da shi yayi minti 18. Ya ayyana sunanka ya ce za ka fito kai bayani, kuma sai gashi ka fito kayi, ka kenan su suke saka. So mu ba haka ba ne, mu ba wanda ya samu. Muna aiki ne ƙarƙashin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka wannan shine amsanka akan wannan gaba, insha Allahu ta'ala. Eh, bari ku ji abin da ya ce a gaba.
An gayyaci Baffa Hotoro, an ba da mamaki matuƙa, wanda har ka faɗi wannan cewa ka yi mamaki ƙwarai a ce an gayyato Baffa Hotoro. Kuma a ciki
Eh, bari in ƙara ma bidiyon sauri.
Ka ji ba kalmar da ka ce kun yi babban kuskure. To da munafunci kuma, to ta yaya? Ɗan uwa, wala taqulu tasifu alsinatukum al-kadhiba hadha
Eh, sannan abu na biyu akan wannan gaban, na manta da kai magana akan Malam Asgar. Ka ce wai ka ji odiyon da Malam Asgar ya tura maka. Ya ka ji odiyon, kaga Malam Asgar ya tura maka kenan. Ka ce ka ji odiyon da Malam Asgar ya mun magana. Duk da ibaran da ka ambata ba shi ba ne ibaran da shi ya tura min keke da keke. E, shi abin da ya ce, ya ce Na yi bayani, ban kawo maganganu na magabata ko na bai ga na karanto abubuwa ba. Ya nuna cewa ra'ayina na faɗa kenan, abin da ya faɗa kenan. To dan Allah ka ce mashi ya tura maka audio na biyu da na tura mashi, shi Malam Asgar ɗin. Audio na biyu da na tura mashi, sannan kuma wani irin amsa ya dawo min da shi. E to dan Allah ya tura maka wannan, kuma za mu sake shi akan social media insha Allahu ta'ala. Insha Allahu ta'ala za mu sake shi ƙwarai da gaske. Sana abu na biyu, maganan cewa ba ɗalibin ilimi ba ne. Oke, ka manta shekara 2 da suka wuce akwai sanda ka kira ni a waya, ka ce dan Allah akwai daura da kuke kuna gayyata na na zo saboda a samu a ta'aruf kuma a tattauna akan wasu abubuwa na ilimi, akan wani littafi. Ka manta wannan? Ka ce min Malam Alkasim Hotoro ya baka ainihin namban waya na, a wurin shi ka ansa? Daga baya na kira ka na ce to abin da ya kamata kai ma shi Malam Alkasim ɗin magana, ya kira na. Ni ban san ka ba a lokacin, ba sa ina kake ba a wannan lokacin. Tun da ka ce Malam Alkasim, sai na ce to shikenan, to shi sai in ya kira ni sai ya min bayani game da kai, kaga sai na gamsu. Amma ina kira ma sunan shi na ce to gashi, sai ka ce a bar ma maganan kawai. Muka haɗu da kai na biyu a Tudun Wada, muka gaisa cikin mutuntawa da sauransu. Ka ce Allah mun so mu haɗu kwanaki a lokaci kaza, amma Allah bai yi ba. Amma yanzu shine zaka zo dan mun yi magana akan abin da yake gaskiya ne, zaka zo kana magana akan kwatankwacin wannan, wai haka na ba ɗalibin ilimi ba ne. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Ci gaba, za mu so gaban da wannan gaban zai bayyana ga mutane, kai kuma sai a gane abin da ya shafa wannan insha Allah.
Tasifu alsinatukum al-kadhiba hadha halal wa hadha haram. Da za ka zo kai ba irin wannan munanan kalmomi, amma baka iya bambance cewa ga dalilin kuskuren ba a addini ko babu, kawai sai dai bayani da molanka. To maganganun da kuka yi ta yi cewa an gayyato Baffa Hotoro, an yi kaza na haka, an yi laifi. Shin abin da nake so in tambaya Malam Ibn Kathir, shin yanzu idan wani malami yana wa wani malami jarhi, kaddara ni ina magana ne akan sallan ya duk jadalan cewa Baffa Hotoro bai janye kalmomin da ya akan Shekul Albani ba da kuma Malam Jafar, Allah ya musu gafara, Allah ya gafarta musu, kaddara bai janye ba. Idan har ya kasance bai janye ba, to yanzu wannan yake nuna cewa yanzu haramun ne a saurari karatun shi saboda yana faɗa da Malam Jafar ko da Malam Albani ko ya jarhanta su, haramun ne? Domin ya dole yanzu ya daina karantarwa, ba zai karantar ba, ko kuwa aka yadda ya karantar amma ba ku yadda ya zo ya karantar a Zariya ba, a Zariya ne haramun. A yau ka kawo ta sabuwar ka'ida kenan cewa duk wani malami da yawa wani malami jarhi, to haramun ne ya zo garin su wannan malamin ya wa'azi. In kuma ɗan garin suka bar shi ya wa'azi, to ya nuna su maƙiyin wannan malamin da aka yi mawa jarhi ne. Da haka yanzu tun da ƴan Zariya ko ƴan Zariya mun gayyato Malam Baffa, mu maƙiyan Albani ne tun da mun bar shi. To kaga wannan ka'idar ba inda za a same ta ilimi. Ko kuma a ce a an yadda yanzu Malam Baffa ya je ya karantar da addini a ko'ina, ya je Maka ma ya karantar, ya je ko'ina, ya yi a Kano, inda har masallacin Juma'a yana da shi a Kano, yana da markazi. Yanzu sai ka zo ka ce duka bai halitta ba ya zo Zariya kaɗai ya karantar, amma ya je ya karantar a gari kaza, a gari kaza, amma in ya zo Zariya to shi ne ya yi laifi. Saboda abin da kuke nuna kenan, in ba haka ba ya yana karatu kullum ko da yaushe a ko'ina. Me yasa ba mu ji kuna wannan iwace iwacen ba sai da ya zo Zariya? Kenan yanzu zuwa ya zo Zariya ne ya yi karatu shi ne haramun, amma ya bai karatu a ko'ina? Ko kuwa an yadda ya zama cewa in dai wani malami ya soki wani malami, to yanzu shi ke nan karatun shi ya tashi aiki, ko da za a ƙaru da shi yanzu ba za a ƙara ƙaruwa da shi ba, saboda kawai ya soki malam wani. Ya Malam Ibnu Kafir, kun bani mamaki sosai. Yanzu wannan ko kun zama ɗariƙa ma, ɗariƙancin ga koma kun zama ƙungiya. Wani ya taɓa shehin ku ina tare da shi, shi kenan kawai yanzu duk alkhairin shi ba mu ƙarshe. A mu abin da muke cewa shine tauhidi da aka zo aka kafa, aka koyar da tauhidi, aka mawa shirka raddi, aka yi bid'a raddi, ai wannan yana gaba da komai. Haka sai ku yabe shi ku ce lallai an koyar da tauhidi, an yi kaza, amma ko ku tsaya akan cewa ai lallai ko tauhidin da aka koyar ba ku yadda ba, bid'ar da aka yi raddi ba ku yadda ba, sai an yi sulhu tsakanin abin da Malam Baffa ya faɗi. To ya zama tauhidi bai da muhimmanci a wurin ku. Kuma ina ne aka samu wannan ka'ida? Da gaskiya abin da zai kore ma.
To, wannan gaban kun ji Ya ce wai yanzu idan aka samu wani malami ya jarhanta wani malami, wai shikenan sai a daina sauraron karatun nan, karatun shi wannan malamin, ko kuwa a ya halatta ya karantar a ko'ina amma ban da Zaria? Wannan ɗariƙanci ne, ƙungiyanci ne, wannan sabon karatu ne, ina muka samu na ilimi? So ai abin da yake shine, ai shi Baffa Hotoro, ai ba na farko, shin wani matsayi ya kai da ya isa ya ainihin ya zamanto imamul jarhi wa ta'dil? Na farko ai bai kai wannan matsayin ba. Sannan abu na biyu, ai shi Baffa Hotoro rashin kunya da zage-zage da cin mutunci wa malamai, sannan kuma ƙari akan haka da ƙazafi. Ƙazafi ya masu. Muka ce abin da ya kamata, Malam Mai Kwano ya fito ya ce abin da Baffa Hotoro yake ya gano kuskure ne. Sai na ce shi kenan, abin da yake mana, Baffa Hotoro ya fito ya bayyana tuban shi, ya ce abin da na faɗa kan waɗannan mutanen kuskure ne, ba daidai ba ne. Abin da na faɗa a kansu ƙazafi ne da na ce su suka ƙyanƙyashe 'yan Boko Haram. Baffa Hotoro ya ce Malam Ja'far da Malam Albani su ne suka ƙyanƙyashe Boko Haram a ƙasar nan. Ya ce kasusuwansu su ya haifar da da'awar Boko Haram. Ya datsa inda yake so, ya yanke inda yake so, ya zo yi wannan abin. Akan haka ma ya shahara. Lokacin da ya fara wannan da'awan da kuke maganin shirka da biɗa, akwai mushrikai a ƙasar nan ko babu? Akwai 'yan ɗariƙu a ƙasar nan ko babu? Akwai 'yan Shi'a a ƙasar nan ko babu? Me yasa Baffa Hotoron inda gaske ne bai fara yaƙar su ba, sai da ya fara yaƙar su Malam Albani, ya fara waɗannan maganganun shekara 5, 6 baya? Me yasa? Sannan masu wannan ƙazafin, sannan akan wannan ƙazafin ne fa wannan su Abul Fathi ya fito yi waɗancan maganganun, kuma har yau ɗan bida'a suna yaɗawa a midiya dangane da wannan magana. Bari in ƙara sa maku wannan maganan ku ji abin da suke yaɗawa a tashoshinsu da shafukansu na ainihin bida'a. Sannan wannan magana har yau tana nan a midiya. Inda gaske ne ba munafunci ba ne a zuciyar shi, ya fito mana. Minti nawa zai fito ya ce abin da na faɗa dangane da Malam Albani cewa su suka ƙyanƙyashe Boko Haram kuskure ne? Me yasa kuke gudun wannan magana? Sannan abin da muka faɗa, ta yaya mutum zai zo ya ma malamin ku ƙazafi, ƙazafi irin wannan wanda zai mai damejin da'awa tun daga farkon da'awar shi har ƙarshe, zai mai damejin ta, sannan kuma yau gobe ya zo kuma sai ku rungume shi, kuma da sunan wancan malamin ku ne shi kuke ji da shi? Magana da muke yi kenan. Amma kuna ta caccanza magana, kuna ta jujjuya magana. Ba mu ce kada ya wa'azi ko abin da ya kama da haka ba, ba mu ce a daina sauraron shi ba. Abin da muka ce, wancan laifin kuskuren da ya yi, ya fito ya janye mana, ya janye waɗancan kalaman. Me yasa ya iya fitowa ya janye maganganun da ya akan Shehu Ɗahiru Bauchi? Oke, saboda wannan a lokacin an sa mashi a wannan jami'an tsaro ne a gaban shi ko? Saboda waɗancan jami'an tsaro ne a gaban shi, amma yanzu bai tsoron Allah, bai tsoron mala'ikun Allah. Su wannan ba zai iya fitowa ya janye ba. Shi maganganun yanzu tsarkin Ɗahiru Bauchi ya kai tsarkin su Malam Albani kenan da tafarkin su ko? Shi ba mushriki ba ne ko? Abin da ya gama hukunci akan shi, ya ce mushriki ne, ya zazzage shi, ya faɗi maganganu akan shi, ya hukunci akan shi. Amma sai ya zo ya janye saboda ga DSS a gaban shi. Wannan kuma saboda babu DSS shine ya kasa janyewa. Ashe Baffa Hotoro bai tsoron Allah kenan. Ashe kun tabbatar da cewa bai da tsoron Allah. Dan inda yana da tsoron Allah, yanzu da ya gano cewa su Malam Albani ba su da alaƙa da ta'addanci, sai fito ya me? Sai fito ya bayyana. Ya ce su Malam Albani ba su da alaƙa da ta'addanci. Maganan cewa su suka ƙyanƙyashe Boko Haram ba haka ba ne. Maganan kuma kurakurai, dukkansu waye ya ce ba su da kurakurai? Waye ya ce ba su da kurakurai? Zan zo na tattauna wannan, amma bari ku ji abin da ɗaya daga cikin maganganun da shi Baffa ya faɗi dangane da su.
A labaran na yau za ku ji cewa babban
Wannan aƙida ta Boko Haram, 'yan uwa musulmi, ta samo tushe, ta samo asali a arewacin Najeriya daga karatuttuka da lakcoci da huɗubobi na wannan shahararren malami da ake kira da suna Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da gafara. Sannan aƙida ta Boko Haram ta samo tushe, ta samo asali daga lakcoci da karatuttuka na wannan malami da ake kira da suna Awwal Albani Zaria. ‘Yan uwa musulmi, waɗannan malamai guda biyu su ne malaman Boko Haram. Abin da nake
Ku ji wannan gaɓar, ya ce waɗannan malaman guda biyu, Malam Ja'far da Albani, su ne malaman Boko Haram. Ya ce su ne malaman Boko Haram. Ku ji abin da Baffa ya faɗi ba. Bari mu ƙara maimaitawa, ku ji abin da ya faɗi. Eh, wasu ƙila fa ba sa ji ta kunne, ta ka suke ji.
Ce ta samo asali a arewacin Najeriya. Wannan aƙida ta Boko Haram, ‘yan uwa musulmi, ta samo tushe, ta samo asali a arewacin Najeriya daga karatuttuka da lakcoci da huɗubobi na wannan shahararren malami da ake kira da suna Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da gafara. Sannan aƙida ta Boko Haram ta samo tushe, ta samo asali daga lakcoci da karatuttuka na wannan malami da ake kira da suna Awwal Albani Zaria. ‘Yan uwa musulmi, waɗannan malamai guda biyu su ne malaman Boko Haram. Abin da nake nufi da cewa su ne malaman Boko Haram, wato su suka haifi wannan aƙidar a arewacin Najeriya.
Ku ji fa, su suka haifi wannan aƙidar a arewacin Najeriya, su suka haifi Boko Haram. Ku duba maganganu na zalunci irin wannan. Ya ce waɗannan malaman su ne malaman Boko Haram. Ya ce su suka haifi wannan aƙida ta Boko Haram. Ku ji fa abin da yake faɗa masu fa. Sannan a kasusuwan da ya yi a baya, ya ce Albani ba su taɓa zama ahalus sunna ba ma. Ya ce wajibi ne akan gwamnati ta hana karantar da. To yanzu ku waɗanda ku yanzu da kuke ta magana kun fi kowa sanin Albani da sauransu, ɗaliban Albani. Ya ce Albani shi ne ƙyanƙyashe Boko Haram, to kuma 'yan Boko Haram ne kenan? Kuma 'yan Boko Haram ne kenan? Mu ringa ɗaukan gaskiya mana. Mu ringa ɗaukan gaskiya mana. Ya sai ga gaskiya kirikiri amma sai mu ki ɗauka. Bari faɗa, akwai gaban da nake so ya karanta, wanda zai karanto wani abu za mu ji. Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Sabanin abin da ka kudurce a zuciyarka ne. To kaga wannan ya tabbata cewa akwai
Tibiya sai ce zikiru qissatihi ma'a Muhammad ibn Yahya. Ya tauhidi bai da muhimmanci a wurin ku.
Eh, bari mu
Kuma ina ne aka samu wannan ka'ida? Daga cikin abin da zai kore nan shine, a misali, wannan littafin da ke hannuna, Siyar A'lamin Nubala na al-Imam al-Zahabi. Al-Imam al-Zahabi ya kawo tarjumar al-Imam al-Bukhari daga cikin at-Tabaqatu rabi'a ashar, tabaqa ta 14, yana kawo wanda suka zo a wannan tabakar, ya ambaci Imam al-Bukhari. Da ya zo ya ambaci Imam al-Bukhari, sai ya zo inda yake magana akan cewa zai ba da labarin rigimar al-Imam al-Bukhari da ya yi da wani daga cikin manyan malamai a wancan lokaci wanda yake garin Naisabur. To zai ba da bayani akan shi, zai bayani akan shi. Sai ce a shafi a wannan nuskar tawa ta mujalladi na 9, al-mujalladi tasi, da shi maktabatu Tibyan, sai ce zikiru qissatihi ma'a Muhammad ibn Yahya al-Dhuhli rahimahullah. Ya ce za a ambaci kissar rigimar Imam al-Bukhari da shi da Muhammad ibn Yahya al-Dhuhli. Sai kawo rigimar da ya faru tsakanin duk wanda duk ɗaliban ilimi sun sani akan jifan Imam al-Bukhari da shi al-Dhuhli yayi da magana akan lafzul Qur'an, cewa lokacin da mutum ke karatu da Alqur'ani, to wannan muryar shin halitta ce ko ba halitta ba ne, ita ma maganar Allah ne. To da aka yi ta wannan tattaunawar har aka zo inda shi Annabi ya kawo, yake cewa qala Abu Hamid ibn ash-Sharqi: sami'tu Muhammad ibn Yahya adh-Dhuhli yaqul, ya ce naji Muhammad ibn Yahya adh-Dhuhli yaqulu, yana cewa al-Qur'anu kalamullah, Qur'ani maganar Allah ne, ghayru makhluqin min jami'i jihatihi, da kowace fuska, wa haythu tusarrif, haka duk ta inda aka juya kai Qur'ani a ce maganar Allah. Faman lazima hadha, duk wanda ya zance ya faɗa haka kawai, istaghna an al-lafzi wa amma siwahu min al-kalam fi al-Qur'an, to ya wadatu daga cewa ai lafazin mutum lokacin yana karatu wannan lafazin shi ne ko kuma kaza ko wasu dai maganganu da suka shafi Qur'ani. Sai shi Abdul ya ce, kamar yadda shi Zahabi ya kawo, sai ce wa man za'ama anna al-Qur'an.
Makhluqun, duk wanda ya raya cewa Qur'ani halitta ne, faqad kafara, ya kafirta, wa kharaja anil iman, kuma ya fita daga imani. Wa banat minhu mar'atuhu, matarsa ma ta riga ya rabu da ita. Haka ya ce yustatabu, fa in taba wa illa ضربت عنقه وجعل ماله فيئا بين المسلمين ولم يدفن في مقابرهم. ومن وقف فقال لا أقول مخلوق ولا غير مخلوق فقد باع الكفر. ومن زعم أن لفظ القرآن مخلوق فهذا مبتدع. Wanda ya ce Qur'ani lafazin da yake karanta wannan abin halitta ne, ya ce to wannan za a ce masa dan bid'a ne. La yujalis, ba za a zauna da shi ba, wala yukallam, ba za a mai magana ba. Wa man dhahaba ba'da hadha, wa man dhahaba ba'da hadha, duk wanda ya tafi bayan ya ji wannan maganar, ya tafi ila Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari, ya tafi gurin Imam al-Bukhari, a majalisin shi yake faɗin haka shi az-Zuhli, ya ce fattahimuhu, haka ku tuhumce shi. Duk wanda ya ya faɗa haka, to ku tuhumce shi. Fa innahu la yahduru majlisahu illa man kana ala mithli madhhabihi, domin ba wanda zai je majalisin shi sai wanda yake da irin wannan aqidar ta shi. Kaga irin sukar da ya mawa al-Imam al-Bukhari, ya jefe shi da cewa yana cewa lafazin Qur'ani halitta ce ta Allah. To dan haka al-Imam al-Hakim a cikin da wannan kisar sai shi Az-Zahabi ya kawo cewa qala al-Hakim akhbarana Abu Abdullah Muhammad bin Yaqub bin al-Akhram, shi kuma ya ce sami'tu ibn Ali al-Makhladi ko al-Makhladi, shi kuma ya ce sami'tu Muhammad ibn Yahya yaqul, ya ce na ji Muhammad ibn Yahya az-Zuhli kenan yana cewa qad awhara hadha al-Bukhari qawlan lafziyya, ya ce wannan Imam al-Bukhari din ya zo yana bayyana qawlan lafziyya, magana akan al-Qur'ani, lafazin shi cewa kaza kaza ne. Sai ce wal lafziyyatu indi, ya ce ni kuma wannan matsalar ta lafazin Alqur'ani sanda mutum ke karanta ba, a gurina sharrun min al-jahmiyya, ya ce ya fi jahmiyya sharri a gona. Wannan jarhi ne da Bukhari kuma jarhi ba ne, jarhi ne mai. Yace aqidar da Bukhari yake kai, ya ce gwara aqidar jahmiyya. Wannan aqidar jahmiyya da yawa firqa ce mubtadi'a wacce take ana kai ta zuwa ga kafirci. Yace mene? Yace to sun fi sharri masu wani lafziyyar sama da su jahmawa. Haka ya faɗi. Sannan ya zo ya faɗi kai tsaye a nan a wasu guraren, wuri ya ɗauke saboda babu lokaci. Kaga nan akwai inda kai tsaye akan nafsa da ma lafazin kafirci ɗin. Wa qala Muhammad bin Abi Hatim, Muhammad ibn Abi Hatim ya ce har ila yau daga can ƙasa, ya ce ata rajulun Aba Abdullahi al-Bukhari, wani mutum ya zo wurin Abu Abdullahi al-Bukhari, fa qala, sai ce ya Aba Abdullah, ya ce mai ya kai Baba Abdullah, tunda alkunya al-Imam al-Bukhari kenan, ya ce inna fulanan yukaffiruka, ya ce lalle wani yana kafarta kai, yana cewa kai kafiri ne. Ba iya ka rubuta kina cewa mutum kafiri ba wai a ce wai an ce kaza kaza. Shi Imam Bukhari ce ne akan kafiri ne, kuma an kawo shi na nan kissa ta shi az-Zuhri. Fa qala, sai Imam Bukhari ya ce qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce idza qala ar-rajulu li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma, wanda asalin hadisin Bukhari ne, wanda yake hadisin Abu Hurairah. To dan haka uwa, a nan abin da yasa na karanto wannan, shi az-Zuhli duk raddin da ya kunji a wani gurin ya kafirta Bukhari, ya nuna cewa da aqidar Bukhari gwara ta Jahmiyya. To da Allah malam Ibn Kashir, kawo min wani daga cikin magabata da ya ce tun da shi az-Zuhli ya soki Imam al-Bukhari, ya soke shi, ya ja ma gaba ɗaya duniyar mai sabunta wa Bukhari kunci, sai da ya fita ma garin dole. Ka kawo wanda ya ce to tun daga nan shi kuma az-Zuhli an ce ba za a ƙara amsan karatun shi ba. Kamar yadda yanzu kuke nufi, tun da babban hoto da ya soki Malam Albani, Allah ya gafarta mai, ko ya soki Malam Jafar, shi kenan ba za a ƙara amfanuwa da karatun shi ba, haramun ne a gayyato shi. To kawo mun kaga shi ne kusa haka da ce Bukhari, amma ko ne ba haramta ilimin shi ba, an ce gaba ka duk shi kai shi din a nan shi za a ya kawo tarzan shi ya gogare shi. To me za ka ce kenan? Kaga wannan ɗariƙanci ne kawai kuka koma yi. Dan gudana duk wanda ya taɓa, duk da kai bai kamata a ce ba, tun da kai mu ba mu san ka cewa kai ɗalibin Albani ba ne ko kana da wata alaƙa da shi, kawai kai kana fushi da fushin wasu ne. Eh, kana fushi ne da fushin wasu, mun sani. To dan haka.
To, wannan gaba ta ƙarshe da ya magana, na riga na bashi amsa a kai. Ya ɗauko Siyaru a Alamin Nubala, ga ta nan, ta al'imamu Zahabi rahimahullah, ga ta nan Siyaru A'lamin Nubala. Za mu karanto abin da ya karanto. Gaskiya malam ka yi haƙuri, amma baka fahimci wannan wurin ba gaba ɗaya. Wallahi baka fahimce ta ba. Eh, babban ɗalibin ilimi, baka fahimce ta ba wallahi. Eh, bari mu karanto ma abin da ya faru don ka ƙara fahimtar asali ya wannan ƙadiyyan take. Kuma wannan abin da ya faru hujja ne a kanka.
Abin da kake karantowa hujja ne akan ka, kuma gaskata abin da nake faɗi kake. Maganan al-Imam Zuhuli, abin da ya faru tsakanin shi da Bukhari a cikin siyar ɗin fa akwai amsan wannan magana da kake faɗi a cikin siyar ɗin. Shi yasa da na saurare ka, wallahi abin na yi mamaki, ni mamaki, na ƙara zuwa, na yi mamaki, na ƙara mamaki. Na ce anya ko wannan ya karanta Siyar A'lamin Nubala ɗin nan, ya karanta wurin nan? So da abin ya ban mamaki ƙwarai da gaske. Allah maɗaukakin sarki ya samu naci. Mun zo tarjaman shi al-Imam al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari, al-Imam al-Zahabi yayi tarjama al-Imam al-Bukhari a nan cikin Siyar A'lamin Nubala, wanda shine tarjama ta 2134, tarjama ta 2134, wanda ya kawo cewa Abu Abdullah al-Bukhari rahimahullah, bayan da ya zo ya gama kawo sunan shi, to sai ya zo yana magana akan malaman al-Imam al-Bukhari. Ku fara riƙe wannan gaban, jama'a masu sauraron mu. Yana magana akan waɗanda Bukhari ya yi ruwaya daga ainihin gare su. Ya kawo sai cewa yake cewa wa tabaqatu rabi'a, yake cewa tabaqa ta huɗu min shiyukhihi, daga cikin malaman shi, ya ce mithlu ashab ibn al-Mubarak, kaman ɗaliban Abdullahi dan Mubarak, wa ibn Uyayna wa ibn Wahab wal Walid bin Muslim. Sai ya ce thumma tabaqatul khamisa, sannan daga cikin malaman al-Imam al-Bukhari sai tabaqa ta biyar, sai ce wa huwa Muhammadu bin Yahya adh-Dhuhli alladhi rawa anhu al-kathira wa yudallisuhu. Yace sannan daga cikin malaman shi ‘yan ɗabaƙa ta biyar akwai Muhammad bin Yahya adh-Dhuhli, wanda al-Imam al-Bukhari ya ruwaita abubuwa hadisai da yawa daga wurin shi, amma wa yudallisuhu, yana tallisanci game da sunan. Me yake nufi da tallis anan? Idan Bukhari ya zo, yanda ya fassara a cikin tarjaman da ya zo na shi Muhammad bin Yahya Zuhli, shi Zahabi ɗin da kanshi. Idan ya zo wani lokaci zai kawo hadisi, zai ce haddathana Muhammadu, sai ya shiru. Wani lokaci kuma sai ya danganta shi zuwa ga kakan shi, ba zai faɗa sunan mahaifin shi ce Muhammadu bin Yahya ba. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. To sai yake cewa wa Muhammadu bin Abdullah, da Muhammad bin Abdullah al-Mukharrimi, wa Muhammadu bin Abdurrahim Sa'iqa. Sai ce wa ha'ula'i, kaga waɗannan tun daga Muhammad bin Yahya Zuhli da ainihin Muhammad bin Abdullah da Muhammad bin Abdurrahim, sai ke cewa wa ha'ula'i, kaga waɗannan, min aqranihi, suna daga cikin aqran, sa'anni na al-Imam al-Bukhari, sa'annin shi ne. So wannan shimfiɗa ne akan wannan magana. To mu je gaba a cikin Siyar A'lamin Nubala, sai ka fahimci wannan magana yanzu da na karanto maka dangane da wannan. Al-Imam Zahabi a nan cikin Siyaru A'lamin Nubala, wanda al-Imam Zahabi da ya kawo cewa a inda ya ce zikru qissatihi ma'a Muhammad bin Yahya Zuhli, ya ce zikru qissatihi, ambatan kissan shi al-Imam al-Bukhari ma'a Muhammad bin Yahya Zuhli, tare da Muhammad bin Yahya Zuhli, sai ya ce rahimahumullah, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansu. To barka da abin da al-Imam Zahabi ya kawo, sai ka fahimci wancan karatun malam. Ya ce qala al-Hakim Abu Abdullah سمعت محمد بن حامد البزار قال سمعت الحسن بن محمد بن جابر يقول سمعت محمد بن يحيى قال لنا. Yace naji Muhammadu bin Yahya yace qala lana, yace gare mu, lamma warada Muhammadu bin Isma'il al-Bukhari Naysabur, lokacin da Muhammad bin Isma'il ya zo garin Naysabur, sai ce idhabu ila hadha ar-rajul as-salih, idhabu, ku tafi, ila hadha ar-rajul as-salih, zuwa ga wancan mutumin kirkin, fasma'u minhu, ku ainihin saurara hadisi da gare shi. Fa dhahaba an-nasu ilayhi, mutane sai suka ringa zuwa wurin al-Imam al-Bukhari, wa aqbalu ala as-sama'i minhu, mutane suka gabato dan su ji hadisi daga al-Imam al-Bukhari, suka ringa zuwa. Sai ya ce hatta zahara al-khalal fi majlis Muhammad bin Yahya, Har sai da aka samu raguwan mutane, mutane suka ragu a majalisin Muhammad bin Yahya Dhuhli. Wannan da kace ya soki al-Imam al-Bukhari, to bari ka ji asalin abin da ya faru. Bari ka ji asalin yanda karatun yake. Fa hasadahu ba'da dhalik, kaji, fa hasadahu ba'da dhalik, sai yayi wa al-Imam al-Bukhari hasada saboda yanda ya ga mutane suna taruwa a gaban shi suna karatu. To kaji abin da ya faru, kaji abin da ya faru. Wa takallama fihi, sai magana akan al-Imam al-Bukhari. Wannan fa a nan fa abin da fa kake wurin gaban gashi nan da kake wannan maganan, ga karatun a nan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Sai ƙara kawowa cewa wa qala Abu Ahmad bin Adi, al-Imam Abu Ahmad bin Adi yana cewa ذكر لي جماعة من المشايخ أن محمد بن إسماعيل لما ورد نيسابور اجتمع الناس عليه. Yake cewa da yawa daga cikin jama'a daga cikin malamai sun ambata min cewa lallai al-Imam al-Bukhari Muhammad bin Ismail lokacin da ya je garin Naisabur ijtama'a an-nasu alaihi, mutane sun tattara gare shi. Sai yake cewa hasadahu ba'du man kana fi dhalika al-waqt min mashayikh Naisabur. Yake cewa wasu daga cikin ainihin malamai wanda suke a zamanin daga cikin garin Naisabur sai suka yi mashi hasada. Lamma ra'au iqbalan nasi ilaihi, yayin da suka ga yanda mutane suka gabato ga al-Imam al-Bukhari, wa ijtima'ahum alaihi, da yanda mutane suka tattaru ga al-Imam al-Bukhari. Fa qala li ashabil hadith, sai ainihin shi Muhammad bin Yahya adh-Dhu'li ya faɗi ga ainihin ashabul hadith, sai ya ce inna Muhammad bin Isma'ila yaqulu al-lafdhu bil Qur'ani makhluqun famtahinuhu fil majlis. Kaji shi ya ce ai al-Imam al-Bukhari yana cewa al-lafdhu bil Qur'ani makhluqun. To kaji maganan da kake karantowa ga asalin abin da ya faru kuma a cikin littafin fa malam, kuma kake ga amsa a cikin littafin amma ko ba gani ba. Wanda ya nuna tabbas lallai ba karanta ma wannan kissan ba ga baki ɗaya. To shine ba da labari cewa falamma hadara nasu majlis al-Bukhari, lokacin da majlis al-Bukhari, afwan, lokacin da mutane suka halatto majalis al-Imam al-Bukhari, qama ilaihi rajulun fa qala ya Aba Abdullah. Kaga waye ya fara wannan? Muhammad bin Yahya adh-Dhuhli. Me yasa? Saboda hasada. Mu ce gaba, kana wucewa a cikin Siyaru A'lamin Nubala ɗin, gaban da ya ce wa qala Abu Hamid al-A'mashi, al-Imam Abu Hamid al-A'mashi yake cewa ra'aytu Muhammad bin Isma'il fi janazati Abi Uthman Sa'id bin Marwan wa Muhammad bin Yahya yas'aluhu 'an al-asami wal kuna wa ilal al-hadith. Yace na ga al-Imam Muhammad bin Isma'il a lokacin janazan Abu Uthman Sa'id bin Marwan, da yake cewa na gan shi tare da wa Muhammad bin Yahya az-Zuhli, yas'aluhu 'anil asami, shi Muhammad bin Yahya az-Zuhli yana tambayin shi dangane da sunayen marwaita, wal kuna da alkunya, wa ilal hadith da ilal na hadisi. Wa yamurru fihi Muhammad bin Isma'il mithla as-sahm. Yace al-Imam al-Bukhari, Muhammad bin Yahya yana mai tambaya haka, al-Imam al-Bukhari ko yake wucewa yake bashi amsa, sai ka ce inda takubba ainihin suke wucewa. Yake cewa fama ata ala hadha shahrun, ya ce ko wata ɗaya ba a yi ba dangane da haka, hatta qala Muhammad bin Yahya, har sai da ainihin Muhammad bin Yahya Zuhli ɗin nan ya ce ala man yakhtalifu ila majlisi fala yakhtalif ilaina, dukkan wanda yake zuwa majalisin ainihin al-Imam al-Bukhari to kada ya ƙara ainihin zuwa majalisin mu. Yace dukkan wanda ya san ɗalibi na ne yana zuwa majalisi, kada ya ƙara zuwa majalisar al-Imam al-Bukhari. Me yasa wancan magana? Hassada. Hassada. Gashi na al-Imam al-Bukhari ya ce fa innahum katabu ilaina min Baghdad annahu takallama fil lafzi wa nahaynahu falam yantahi fala taqribuhu fala taqrabuhu. Wannan fa shine yake sai shi Muhammad bin Yahya az-Zuhli yayi wannan magana. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan kaga maganan kenan, hassada ya mashi gashi na a cikin siyar, amma kuma ka zo kana wannan magana. Shi yasa da shi al-Imam zahabi ya kawo wannan magana, sai ƙara kawo magana al-Imam al-Hakim cewa wa qala al-Hakim a gaba akhbarana Muhammad bin Abi al-Haytham bi Bukhara qala akhbarana al-Firabri قال حدثنا البخاري قال نظرت في كلام اليهودي, dan ya barrantar da al-Imam al-Bukhari dangane da abin da Muhammad bin Yahya az-Zuhli yayi.
Sai ya ce nazartu fi, al-Imam al-Bukhari ya ce nazartu fi kalamil Yahudi wan Nasara, na ga na duba zuwa ga maganan Yahudawa ainihin da Nasara, yake cewa wal majus da majusa, fa ma ra'aitu ahadan adalla fi kufri min al-jahmiyya. Yake cewa ban ga ainihin mutumin da ainihin ya bata a cikin kafircinsu ba, mutanen da suka bata cikin kafircinsu fiye da ainihin jahmiya. Ya ce wa inni, kai ni ɗin nan, la astajhalu man la yukaffiruhum, kai ina jahiltar da wanda ma bai kafirta su ba. Wannan maganan fa ya kawo ne kamar yadda kai ka karanto shi al-Imam al-Bukhari, wannan maganan tashi ne dan a barrantar da shi ne aka kawo wannan magana. Amma kwata-kwata ina ga baka fahimci ma wurin ba kwata-kwata. Maganan da ake daban, abin da kake faɗa daban, kuma ka zo kana faɗa wa mutane magana. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Da ya zo a gaba ya kawo maganan, ya ce wa qala al-Hakim qala haddathana Tahir bin Muhammad al-Warraq sami'tu Muhammad bin Shadhil يقول لما وقع بين محمد بن يحيى والبخاري دخلت على البخاري. Da ya shiga wurin Bukhari ya ce ya Aba Abdullah, ce ya kai Abu Abdullah, ya ce menene abin da wai ya faru ne ya katan yake tsakaninka da kai da al'imam Muhammad bin Yahya Zuhuli? Sai Bukhari yake cewa kullum, har yake cewa duk wanda yake zuwa wurinka a wannan a kore shi daga majalis, kada ya ƙara zuwa majalisinka. Faqala, sai al-Imam al-Bukhari ya ce kam ya'tari Muhammad bin Yahya al-hasad fil ilmi wal ilmu rizqu Allah yu'tihi man yasha. Karatun fa a cikin siyar ka duba. Kam ya'tari Muhammad bin Yahya al-hasad fil ilmi, ya ce so nawa ne hasada yake samu Muhammad bin Yahya az-Zuhli a ilimi? Yace wal ilmu, bayan shi ilimi, rizqun lahi, shi ilimi da kake gani arziki ne na Allah, yu'tihi man yasha, yake ba wanda ya so. Ka kenan asalin magana hasada yawa al-Imam al-Bukhari. Wannan fa wurin duk gasu na fa a cikin Siyar A'lam an-Nubala. Haka a nan gaba fa a gaba sai da ya ƙara kawo magana shi ma, wa qala sami'tu Muhammad bin Salih bin Hani qala sami'tu Ahmad bin Salama يقول دخلت على البخاري فقلت يا أبا عبد الله هذا رجل مقبول بخراسان خصوصا في هذه المدينة، وقد لج في هذا الحديث حتى لا يقدر أحد منا أن يكلمه فيه، فما ترى؟ فقبض على لحيته ثم قال وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. A can dai gaba sai yake cewa وقد قصدني هذا الرجل حسدا, ya ce hasadan, ya ce haƙiƙa wannan mutumin ya ainihin nuface ne da mene? Da ainihin hasada, saboda mai abin da Allah ya bashi. Yace saboda abin da Allah ya bani. Ka kenan mas'alar Zuhuli da Bukhari mas'ala ce ta hasada wanda yake faruwa tsakanin aqran aqran. Shi sa ka karanta me ta'liqin Zahabi, me ya faɗi, amma kawai ka datso wani wuri wanda asalin ma gurin ma da alamun, sorry to say, baka fahimci wurin ba malam, baka fahimci karatun ba kwata-kwata. Kuma abin da ni ya ban mamaki game da kai, kuma ka zo kana faɗa wa mutane magana. Ka yi bayanin yanda irin bayanin da ake mana, ai ba sai ka faɗi wata magana, wani maganan ɗalibta ko abin da ya kama da haka, ka bari wannan a hankali, wannan zai bayyana. Ai gashi nan ya bayyana a cikin maganan ka, ai ya bayyana. Wannan shine dangane da wannan. Yanzu idan muka duba, kun gani duka abin da ya faru tsakanin Zuhuli da Bukhari, kaga hassada ne wannan wanda Zuhuli ya mashi, saboda abubuwa da ya ga Bukhari ya fi shi ilimi, ya samu ɗaukaka, Bukhari ya zo ya fi shi, bayan kuma ɗin ya yi Bukhari yana daga cikin wanda ya koya abu a wurinsa, amma kuma ya zo ya ɗaukaka sama da shi. Wannan abin har majalisin Zuhuli ya zamanto ba komai. Kenan a wannan gaban kenan yanzu dama abin da Baffa Hotoro yake faɗi ga Malam Albani, daman shi ma hasada yake mashi kenan. To ai da kun faɗa mana wannan amsan tuntuni da ba mu wahalar da kanmu ba. Ba mu wahalar da kanmu ba. Ai ka ga yanzu amsa kawai ya riga ya fito. Ashe daman tuntuna ashe Baffa Hotoro hasada yake wasu Malam Jafa da su Malam Albani, yana so ya suna a duniya, sai ga bayan da za a yi suna sai ya tushe waɗancan, sai ya soke su, sai masu ƙazafi. Ashe shine nan ya fito yake waɗannan maganganun, shine tuntuni ba ku faɗa mana ba.
Me yasa ba ku faɗa mana ba, malam, tuntuni? To ai da mu tsaya muna wahalar da kanmu ba. Da kun faɗa mana, ai da tuni matsalan ta wuce. Tun da gashi ka ce ai ga abin da ya faru ga Bukhari ga Muhammad bin Yahya Zuhli. Gashi kuma yanzu mun karanto maka a littafin da ka ɗauko ɗin, Siyar A'lamin Nubala, hassada ne yayi wa al-Imam al-Bukhari. Shi Muhammad bin Yahya Zuhli har kake kwatanta shi da Baffa. Eh, yanzu Baffa ya kai matsayin waɗancan ne? Waɗancan malamai ne mujtahidai. To tunda aikin su ka kwatanta su ta fuskan aiki iri ɗaya ne, cewa wai ai Baffa jarhi yayi, kuma ba maganan jarhi ba ne, a'a, ƙazafi ne da rashin kunya da kuma maganganu na rashin mutunci ya faɗa wa malamai, da kuma yi musu ƙazafi da lazumta musu abin da su ba haka suke nufi ba. Ya datsa maganan da ya ga dama, ya datsa inda ya ga dama, ya lazumta musu wata magana, bayan kuma ba akan wannan tafarkin aka sani ba. Wanda ko Ƙur'ani in ka datsa wata magana za ta iya baka wata mummunan ma'ana. Yanzu ka cire wa qalu ittakhadha Allahu walada, ka ce ittakhadha Allahu walada. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. So wannan kenan, kaga wannan ilzami, wannan karatun, wannan kun ga ya fito fili. Kaga kenan Baffa hasada yake yi wasu Malam Albani. Allah shi kyauta, Allah ya raba mu da hasada. Cikin siyar din, Siyar A'lamin Nubala ɗin, kana yin gaba ka zo tarjama al-Imam Muslim, dan da ka wuce tarjama a gaba za ka samu tarjama al-Imam Muslim. A yi haƙuri, network ke damun mu. Abin da zai baku mamaki, al-Imam Muslim da ya zo lokacin da Muhammad bin Yahya Zuhuli, ku duba fa ɗalibai 'yan halas, magana yanzu da kake mu magana ilzami ne, hujja ne akan ka. Lokacin da Muhammad bin Yahya Zuhuli da ya tashi ya faɗi maganganun na akan Imam al-Bukhari, ya ce kada ɗalibin da ya fara zuwa da ya ƙara zuwa gaba al-Imam al-Bukhari karatu. Dan Allah, mai al-Imam Muslim yayi? Imam Muslim tashi yayi, ya tafi gida, ya ɗauko dukka kwafi na hadisai da ruwayoyin shi da ya daga Muhammad bin Yahya Zuhuli, ya ɗauko sa a kan ainihin jaki, ya taho da su majalisin. Yana zuwa ya juye mashi kayan shi, saboda ya taɓa mashi malami al-Imam al-Bukhari. To kaga wannan kissan da ka kawo hujja ne, malam, a kanka, hujja ce a kanka. Ashe kaga shi abin da al-Imam Muslim yayi, kaga shi abin da al-Imam Muslim yayi, da aka zage Bukhari ba akan haƙƙi ba, aka yi mashi ba daidai ba, kaga shi abin da yayi. Abin da ka zo kana karantawa hujja ne a kanka. Eh, hujja ce a kanka. Wanda dukkan inda al-Imam Zahabi da ya zo tarjama al-Imam Muslim sai da ya kawo wannan labarin. Dukkan inda aka yi tarjama al-Imam Muslim, waɗanda suka yi rubuce-rubuce a kan al-Imam Muslim, sai kaga sun kawo waɗannan labarin, sai kaga sun ɗau wannan. Ɗau littafin al-Imam Muslim wa manhaju fi sahih, gashi na al-Imam Muslim bin al-Hajjaj, صاحب المسند الصحيح ومحدث الإسلام الكبير. Wane ne ya rubuta? Mashhur Hassan Ali Salman. Allah maɗaukakin sarki ya wannan ya saka mashi da alkhairi. Ya haƙuri mana wannan saboda lokacin wannan ya tafi sosai. Malam Mashhur da wani tafa shi Ali Adam Al-Ethiopi, ɗau rubuce-rubuce da aka yi, ga sunan duka tarajum da aka yi, ga sunan magabata da suka yi rubuce-rubuce, zaka yadda sai sun kawo wannan tarihi. Ga Zahabi na a cikin Siyar A'lamin Nubala, gashi nan ya kawo magana. Saboda haka abin da ka karanto hujja ce a kanka, hujja ce a kanka. Gashi nan da ya kawo magana Abu Abdullahi al-Hakim, sai yake cewa: sami'tu yaqulu kana Muslimu bin al-Hajjaj yuzhiru al-qawla bil lafzi wa la yaktumuhu, falamma istawtana al-Bukhari, afwan, Naysabur, akthara Muslimu al-ikhtilaf ilayhi. Ya kawo sai yake cewa falamma waqa'a bayna al-Bukhari والذهلي ما وقع في مسألة اللفظ ونادى عليه ومنع الناس من الاختلاف إليه حتى هجر. Yake cewa lokacin da abin da ya faru tsakanin Muhammad bin Yahya Zuhuli da al-Imam al-Bukhari, abin da ainihin ya faru, gane ko? Yake cewa hatta hujja ha aka kaurace al-Imam al-Bukhari. Ina sauri. Wa safara min Naysabur, al-Imam al-Bukhari tafiya ma da garin Naysabur din, fa qata'ahu aktharu an-nasi, mutane da yawa suka yanke, amma banda wa? Imam Zahabi ya ce ba banda Muslim, banda al-Imam Muslim.
Ka gani, akan haka ya bar wancan majalisin. Ga kissan na a cikin Siyar A'lam an-Nubala. Kaga abin da kake karantowa ba hujja a ciki. Sannan Imamu Zahabi din har wa yau, ka koma cikin Siyar A'lam an-Nubala, ka koma cikin siyar ɗin, ka koma cikin siyar ɗin, lokaci ya ja. Eh, zaka ji abin da shi al-Imamu Zahabi yake magana akan kalamul aqran. Yake cewa idza tabarhana lana annahu hawan wa asabiyya, maganan sa'anni idan ta bayyana gare mu cewa son zuciya ne da asabiyanci, son zuciya ne, kamar wannan maganar Muhammad bin Yahya Zuhli, eh, son zuciya ne, yake cewa la yultafatu ilaihi, ba a waigawa zuwa gare shi, bal yuqwa wa la yurwa, ana nannade ta ne ba a ruwaitanta. Wannan fa a cikin siyar ɗin gashi Zahabi yake wannan magana. A cikin siyar ɗin da kake magana, Zahabi yake wannan magana. To amma kuma ka zo kana gwada shi da maganan Baffa Hotoro. To gashi ma maganar shi kaga kan son zuciya ya gina ta. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ka je ka karanta Qa'idatun fil Jarh wa Ta'dil al Imam Subuki, ga tana Qa'idatun fil Jarh wa Ta'dil. Ka karanta Jami'u Bayan al-Ilmi wa Fadli ta al-Imam Ibn Abd al-Barr. Ka je ka ga me ya kawo dangane da abin da ya shafi wannan maganar kalamul aqran. Ka je ka karanta Siyar A'lam an-Nubala din a ƙarƙashin tarjama Muhammad bin Abi Dhi'b dangane da maganan da ya akan Imam Malik. Me Zahabi ya faɗi? Me Zahabi ya faɗi akan wannan fagen? Ka je ka karanta. Muhammad ibn Abi Dhi'b bai soke Imam Malik ba, amma me malamai suka faɗi akai? Al-Imam an-Nasa'i bai ainihin soke al-Imam Ahmad bin Salih ba, amma me malamai suka faɗi? Su ƙa'ida ce a wurin malamai, kalamul aqrani yuqwa wala yurwa. Wannan fa shine matsala. Amma ka zo kana karanto wani abin wanda ba su da alaka da maganan Baffa Hotoro. Na farko, Baffa Hotoro baya cikin aqran na Malam Albani, ba cikin aqran, ba sa'an shi ba ne, ba zamani ɗaya suka yi ba. Lokacin da ya rayu ma, lokacin yana da wahala idan an ɗaura auren shi da mahaifin shi da mahaifiyar shi lokacin da ya fara da'awa. Abu ne mai wahala. So da kwatankwatan shi shekarun shi nawa a duniya? Da fara wannan abubuwan da ya fara a lokacin sai bayan rasuwar Malam Albani da shekara nawa? To ina magana a ce wai sa'anni ne? Su ba wannan magana ake ba. Ba wannan magana, abin da ka karanto bai da alaka da wannan, hujja ne ma akan ka, gashi mun karanto ma. So da haka wannan shine dangane da maganar da ka faɗa. Wallahi ban so ne waɗannan maganganun ba. Ban so ne waɗannan maganganun ba. Kuma insha Allah ba zan ƙara taɓa wannan matsalar ba, saboda ba shi ba ne a gabanmu. Eh, ba shi ba ne. Duk mai neman gaskiya, bayanan da muka ya isa ya gamsar da shi. Saboda mun fito ne mu yi bayani daman, ba asalan mun zo don mu tattauna ma matsalan ba ne. Amma ka fito kuna ta wannan, ku ringa karɓan gaskiya. Baffa Hotoro ya ma mutanen nan kazafi ya wannan, kuna ta kwana-kwana cewa wai ai ya daina kaza kaza. Muka ce ya fito mana. Minti nawa zai fito ya ce abin da na faɗi dangane da malaman nan kuskure ne, ba daidai ba ne. Amma kun zo kuna ta waɗannan maganganun tsakaninku, kun zo kuna faɗa wa mutane magana irin wannan? Kuna faɗa wa mutane maganganu irin wannan? Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Kana maganan kaza kaza ɗalibta, to gashi. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan shine mun kunna maganan Baffa Hotoro dai kun ji. Abu na gaba da zan kulle da shi saboda kusantowar lokacin sallah. Maganan da suke maganan cewa wai kada a yi raddi, maganan cewa raddi ga Malam Albani. Wai duk wanda ya raddi ga malami shikenan kada a ƙara kula shi? Eh, to ai abin da ba ku sani ba shine ni nan na yi raddi ga malam akan maganganun Malam Albani har sau biyu. Ka tambayi shi Malam Asgar ɗin, akwai bayanin da na taɓa fitowa na yi. Lokacin da aka samu wasu matasa a nan TikTok suna zage-zage a cikin da'awa da sauransu. Aka yi masu gyara, suka ce ai sun ji Malam Albani a wasu kasusuwan yanayi. Na fito ne bayani. Na ce wannan yana daga cikin kurakurai na Malam Albani, abin da ya kuskure. Maganan zindiƙantarwa, saboda lokaci zafi in ya ɗauke shi da fushi. Ko abin da ya kama da haka.
Yana da wannan muka ce kuskure ne, ba za a yi koyi da shi a nan ba. Abin da ya wannan kuskure ne. So da dole shi ma ana auna shi gaba da sunna. Yau idan Baffa Hotoro ka fito ka ce, yanzu barin baku misali, akwai abubuwan da mun yi wa Dr. Idris raddi a kai, amma yau ko ɗan Dutsen Tanshi duka na ƙalubalance su, babu wanda ya isa kawo mana wuri ɗaya da muka ci mutuncin dakta. Babu wanda ya isa kawo koda da ƙwayar zarra inda muka ci mutuncin dakta, amma ai mun yi raddi gare shi. Amma kai ko Baffa Hotoro, ina so ku gane bambanci tsakanin manhajin ne da tsarin da ake cewa kai ka gyara. Na yi raddi ga magana Malam Albani har sau biyu. Mun yi raddi akan magana. Ya yi magana akan a wannan al'imamu Sha'arawi mai tafsiri, ya yi nuni akan cewa ba mu'tazili ne. A cikin raddin da ne wa al'asari ne raddi ga maganan shi Malam Albani cewa wannan maganan kuskure ne. Al'imamu Sha'arawi ba ash'ari ba ne. So da dalili ake amfani da hujja. Amma ina wani kalma irin kalmomin da kai amfani da su, ina ƙazafi. Magana akan da'awoyinsa, wasu maganganu da muka yi bayani ga kuma dalilan da suka sa yake faɗawa ciki. Ce a nan kuskure ne ka ce za ka yi koyi da shi. So in za ka fito kai wa malami raddi, kai mashi ta fuskan ilimi da kuma girmamawa da mutuntawa. Ba kai mashi ƙazafi ba, kai mashi ƙarya ko kai faɗa abin da zai damejin da'awar shi. Kuma sai ka dawo kana rara gefe an ce ka gyara wannan abin ka janye, wai kuma sai ka turo kana turo wai wasu wai a gefe, wai kuna ta waɗannan maganganun. Mu matsalar mu ba akan wai cewa wai ku gayyato Baffa Hotoro ba, kai ba Baffa Hotoro ba, in ma Iblis za ku gayyato, wannan ba wurin ku bane, wurin ku ne ai. Kun ga dama ku gayyato Iblis, wannan matsalan ku ne. Amma wannan gyara fa muke muku. Yanzu zaman da kai kake ishara cewa an yi da mai shago, kace a tambaye mai shago da kace an yi, ni ban sani ba ko ban da alaka da shi. Shine kenan maganan da na yi sai ya sa kaga aka yi. Maganan da na yi kaga ya sa aka yi. Inda a ce da insafi a cikin abin nan da adalci, godiya ma ya kamata ku yi, ku ce waɗannan bayan Allah sun faɗakar da mu wata gaba mai mahimmanci. Yanzu tun da Baffa muna tare da kai, ka fito ka janye waɗancan maganganun, tun da gashi yanzu na kunna muku tuhuma ce yayi mai ƙarfi, barin ƙara kunna wa mutane wala Allah su ƙara ji. Ya ce Malam Albani da Jafar su suka ƙyanƙyashe Boko Haram a ƙasar na arewacin Najeriya. Ya ce karatukan za ku je. Wannan fa kalma wai muke ta wai magana wai a fito wai Baffa Hotoro tun da yanzu an ce ya gane kuskure. In dai ba ƙarya bane bai dara muka ce fito ka janye. Sannan ka kumanta fa Baffa Hotoro ne fa ya je wurin Dr. Idris da sunan iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Lokacin da suka samu matsala tsakaninsu, me ya fito? Da ya zo zai mashi raddi sai ya ce lokacin da ya je ya zauna da wasu ɗaliban shi guda biyu. Wa'innan ɗaliban aƙidan Boko Haram suke, wannan yana ta tattauna da su aƙidan Boko Haram suke ɗauke da shi. Haka ya faɗi wannan maganan dangane da ɗaliban Dr. Idris. To yanzu Baffa Hotoro ya tafi ya je Darul Hadith ya zauna da wasu a ofis kamar yadda muka ga bidiyo. Dan Allah yanzu yau gobe in ya samu matsala da su a irin manhajin shi da tsarin shi, tunda mun ga gashi ma wani, ba zai iya fitowa ya wannan maganan ba? Maganan nan fa da ake taimakon ku fa ake yi. Taimakon ku ake yi. Inda gaske ne kawai ka fito ka jin me yasa ba okay ku yanzu ma fa a maganan kuna nuna abin da fa ya faɗa ma mi'a fil mi'a kuna tare da shi. Mi'a fil mi'a. Ku fito kai ku faɗa mana maganganun da ya faɗa. Kai in kuma za ku iya, in shi ba zai iya, in za ku iya kara maganganun da ya faɗa ilmance, wai ku fito mana tattauna ilmance. Ku fito ku a tattauna ilmance maganganun da ya nasaba ma waɗancan malaman cewa aƙidar su ne, da ya yayyanko abin da ya yayyanko. In ku za ku yi zama lauyoyinsu, ku fito a tattauna. Ga maganan da ake sai ku ringa canzawa mutane magana? Kuna canzawa mutane magana? Baffa Hotoro, inda gaske kake yi, ka gane abin da ka yi a baya kuskure ne, da a waƙa na baya kuskure ne. Yi wa malaman nan ƙazafi da cewa su suka ƙyanƙyashe Boko Haram, su 'yan Boko Haram kaza kaza, su ne malamai 'yan Boko Haram a nan ƙasar.
Inda gaske ne, in dai dan Allah kake, ka fito yanda ka zo ka janye maganganun da kai akan Ɗahiru Bauchi, to ka fito ka yi sa akan su Malam Albani. To a nan za mu gane dan Allah kake. Bari mu ƙara kunna magana sai mu kafaratul majlis insha Allah. Eh, ku ƙara jin abin da ya faɗa.
A labaran na yau za ku ji
Wannan aƙida ta Boko Haram, ‘yan uwa musulmi, ta samo tushe, ta samo asali a arewacin Najeriya daga karatuttuka da lakcoci da huɗubobi na wannan shahararren malami da ake kira da suna Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da gafara. Sannan aƙida ta Boko Haram ta samo tushe, ta samo asali daga lakcoci da karatuttuka na wannan malami da ake kira da suna Awwal Albani Zaria. ‘Yan uwa musulmi, waɗannan malamai guda biyu su ne malaman Boko Haram. Abin da nake nufi da cewa su ne malaman Boko Haram, wato su suka haifi wannan aƙidar a arewacin Najeriya.
Yanzu dan Allah mu buɗe zuciyarmu mu ji waɗannan maganganun. Mu buɗe zuciyarmu mu fahimci waɗannan maganganun. Ku ji fa abin da ya faɗa a kansu. Waɗannan malaman su suka haifa Boko Haram, Albani da Malam Jafar. Su suka haifar da Boko Haram a arewacin Najeriya. To kun ji, kun ji. Sai aka ce Baffa Hotoro, tunda an ce ka gano wannan ne, dan mu har yanzu ba mu ji daga bakinka ba. Sai na ce to Baffa Hotoro, ka fito ka janye inda gaske ne. Amma in baka fito ka je ba, mu ba za mu ƙara yarda da kai ba. Dan saboda mun ga cewa ka je ka haɗa kai da Dr. Idris, daga baya kuma ka dawo kana faɗin kwatankwacin maganganu ma irin wani, har kana faɗin wani abu saboda samun wuri da ka samu tattare da shi. Shi sa muka fito muka yi irin wannan tambihin. Amma sai wai suka koma mutanen nan saboda rashin tsoron Allah. Wannan ya nuna cewa lallai wasu ustazai a Zaria lallai akwai matsala ƙwarai da gaske. Dole mutum ya taka tsantsan, ya ja baya da ire-iren irin waɗannan mutanen ƙwarai da gaske kuwa. E, lamarinsa akwai ban tsoro, akwai ban mamaki. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Ba su son gaskiya. E, ba su son gaskiya kuma abin Allah dai ya sa mu dace kawai, akwai matsala. So wannan mu shine abin da muka faɗa. Wannan nan ne gaban daman da ya magana ta karatu, kuma gashi karatun ma bai mun biya mashi yanda karatun yake a cikin littafin insha Allahu ta'ala. Wannan ina ga shine magana ta ƙarshe da za mu yi akan wannan maganan insha Allahu ta'ala. Maganan da kai akan audio kuma, zan saki audiyon da muka yi, yanda muka yi da Malam Asgar. Daga baya bayan na tura, ya turo min audiyon nan minti 3, na turo mashi da bayanin da na yi. Zan sake shi insha Allahu. Sai ya turo min da cewa jazakumullahu khairan. Abin da ya turo min kenan. Zan tura shi da screenshot ɗin za mu sa insha Allahu ta'ala. Allah ya sa mu dace. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.